Zara kashi na 18. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 17 mun tsaya ne a inda Zara suka isa gurin biki yayin da Zahida take cewa bata zo da wuri ba. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ni wuce mu je ki gaisar da iyayenki, ki raba ni da wannan shiriritan naku. Bayanta ta bi tana yi mata magana ƙasa-ƙasa cike da shagwaɓa. Toshe kunnuwanta ta yi da hannayenta sadda su Zubaida suka tasa ta da iya shegensu. Zahida na taya su, ƙawayenta kuwa sai dariya suke ta yi musu. Sai da suka yi mai isassu sannan suka ƙyale ta. Banzaye kawai, da dai kun ci gaba in gani ko wanda zai ba ku kuɗi. Dama borin kunya ai da hauka ake aiwatar da ita, cewan Zahida. Dariya suka sa, ita dai banza ta yi da su, ta mai da hankali wurin kiran da Hafsa ta yo mata. Sisters, nan da 3 weeks fa bikin my bestie. Masha Allah, Allah ya kai mu, suka furta a tare. Amin. Da Mu'az ɗin za a yi ko da wani? Zulfa'a ta tambaya. No, da wannan Zainul. Wane? Wano, ta amsa cikin faɗa. Zinat ce ta dafa kafaɗanta. Sis, wai kina nufin Zainul naki dai da muka sani? Ya, shi fa, but na Hafsatuwa ce. Don haka sai a kiyaye cewa nawa tam. Shegiya, to in an kifa tana mai kai mata dukan wasa sai a sha na jaki wallahi. Nan ma dariya suka saka tare da ihu cike da nishaɗi. Ikon Allah, Zahida ta furta. Aikon ikon Allah, yanzu dai. Yanzu sai da kika nemo inda yake kika haɗa su kenan ko? Dalla can ji wani tambayar iskaro dai a wurin ki Zubaida. To sai da suka gama daidaita kansu har abbanta ya bashi damar turo magabadan shi. Sannan na sami labarin komai, don haka kada ki sake yi min irin haka tam. Oh, sorry, mai da wukar, ban san tambayar zai baki haushi ba. Harara ta tsilla mata. Ke dai kika sani. Ina da kamar my hero, me zai kai ni neman wani gardi da aure na? Dariya suka soma jin wai Zanul take kira da gardi yau. Karfe 9:30 na dare aka miƙa amarya Zahida gidan mijinta da ke Rigasa. Ba su baro gidan ba sai misalin 11 saura. A gajiye suka iso masaukinsu, kowa ya soma haramar kwanciya. Sai lokacin Zara ta kuma kunna wayanta wanda ta kashe tun ƙarfe 8. Wanka ta yi bayan fitowar Zulfa'a. Ta gama shirin baccinta, ta feshe jikinta da turarurruka. Tsaki Zinat ta ja tana dafa bayanta. Ya dai sis, ko abin ya zo ne a kira miki Anti Zainab? Tukunna dai Zulfa, ya Munir ne ya dame ni da kira, kuma wallahi ba inda zani a yadda nake jin ciwon bayan nan, ko na je ba zan iya tsinana mishi komai ba. Kashe wayarki yar uwa, ni ma haka na yi tun a gidan amarya. Kai, ke ko sis Zubaida? Wannan ai ba shawarar arziki ba ce. Ok sis Zinat, tafiya tsokano miki lebo. Ba abin damuwarta ba ne ai. Share ta kawai sis, ita ta tafi mana. Yanzu kuwa zan wuce dan ba zan iya kin amsa kiran mijina ba. Allahu akbar ya sayyada, cewar Zubaida. Eh ɗin, na ji. Bye, mu kwana lafiya. Allah ya tashe mu lafiya, suka faɗa a tare. Amin, Allah ya lamince. Amin, Zara ta amshe. Daidai fitowarta daga bathroom. In jira ki ne zuwa neman ladan ko ke ma layinsu zaki bi? Harara Zara ta doka mata. Ki fita idanuna Zulfa. Ko an ce miki kowa irin ki ne hariji? He he he, kanku ake ji. Ku zauna ku yi ta barcin asaran ku lafiya. Ta fice da sauri ganin Zinat na shirin jefo mata wani roba. Yunƙurawa Zubaida ta yi. Ni ma dai in watsa ruwan nan ko na samu daɗin bacci. Ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet. Gyara kwanciya Zinat ta yi, ta kulle idanunta ba don tana jin bacci ba, saboda wani ciwo da take jin yana nukurkusanta. Sai zufa take sharewa duk da kuwa da AC da ke kunne. Wayarta ta janyo ta shiga message, ta yi takaitaccen rubutu ta tura mishi. Tana ganin ya shiga ta yi addu'a ta shafe jikinta ta kwanta. Sis, yi min addu'a don Allah, Zinat ta ce wa Zara cikin rawan murya. To, ta amsa tana shafa mata ne ta ga jikinta na rawa sai nishi take yi. Subhanallah, Zubaida, kira mana Anti Zainab, ina ga naƙuda ce ta kama Zinat. Ganin Zinat na sakin wani kalan nishi ta da ƙoƙarin sauka ya sa Zara rikicewa. Ta sako da hanzari. Wait Zinat, kada ki faɗo. Kamo ta yi ta sako da ita a hankali. Ƙanƙama hannunta Zinat ta yi cike da azaba. Kira min yayi Munir please. Tam sis, ina zuwa. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Amin, ta amsa da ƙyar.
Da gudu ta fice zuwa kiran su Momi ba tare da ta duba abin da take ɗauke da shi ba sam. Mama Maimunat ta tadda zaune tana shan tea. Ke lafiya kuwa? Jan hannun maman ta yi zuwa ɗakin. Ya salam, sannu Zinat. Bari a fiddo mota a wuce asibiti. Sannu kin ji? Allah ya raba lafiya. Amin mama. Duka ta faska wa Zubaida wacce take bacci, ko sanin abin da ke faruwa ba ta yi ba. Ta tashi a firgice tana ganin Zinat durƙushe sai ciza lips take aikin yi, sai kawai ta soma kuka. Cike da takaici Zara ta dalla mata harara. Ji wani iskanci dai, to me na kuka kuma? Ko salon ki karyan mata da zuciya? Daidai lokacin Umma suka shigo, Anti Zainab na biye da su. Zainab ta duba ta, ta ce a bata wuri. Umma ce kaɗai ta tsaya don ita ma aikinta ne. Cikin ikon Allah a cikin minti 15 ta sauka lafiya. An samu katuwar jaririya jajir da ita. Kukanta shi ya sanarwa da kowa an haihu. Tuni murna ya karaɗe gidan. Sai lokacin Hajja ta sauke hannayenta daga ɗaga su saman da ta yi tana aikin jero addu'o'i. Shafe su ta yi a fuskanta ta miƙe tana cewa alhamdulillah, ku bani wuri na je ganin abin cikin ƙwai, an ce ya fi ƙwan daɗi. Tana ɗan rausayawa. Dariya suka saka mata cike da annashuwa. Ahmad zaune gefen bed a hotel ɗin da ya yi masauki. Kofi yake kurɓa a hankali ya ji shigowar message. Bai duba ba sai da ya kammala shirin baccinsa sannan ya duba. Ganin daga Zara ne ya ɗan ja tsaki tare da buɗewa. Touch your heart, close your eyes, make a wish, say good night, sky so wide, stars so bright, up the light, sleep tight. Murmushi ya saki ya soma dialing number ta. Yana mai furta, kin ga damar buɗe wayar kenan. Hello, sweet hero, Zinat ta haihu yanzu. Abin da ta ce da shi kenan cikin karaɗi. Murmushi ya yi mai sauti, masha Allah, suna lafiya ko? Eh, kamar ba ita ta haihu ba, Allah ga baby mai kuzari sai raba ido yake yi. That's good sweetheart. Allah ya nuna min naki haka. Can ƙasan maƙoshi ta ce, amin. Sosai ta bashi dariya ya soma tsokananta. Good night, ta ce masa tare da datse kiran. Idanu suka haɗa da Ummi ta sakar mata murmushi mai nuni da jin daɗi don ta gano da ɗanta ta gama waya. Sauke kanta ƙasa ta yi tana murmushi ita ma. Munafunci, Zubaida ta ce da ita cikin raɗa. Mintsilinta ta yi a cinya da sauri ta kama mata duka ta zille tare da yi mata gwalo ta dawo jikin Hajja ta lafe. Umma Amarya ta dube su ta ce, Allah ya shirya ku dai. Yara a ce sun ƙi girma sam? Amin dai kam. Zainab ta amsa tana jefa wa Zara harara. Kau da fuskanta ta yi kamar bata gani ba. Washe gari babba da yaro murna yake. Su Zara an kasa an tsare duk wanda zai ɗau bebi sai ta ce ya kalle ta daga nan ya ba su abinsu. Wai yaron bai yi ƙwari ba. Hajja na ƙara tabbatarwa ƙiri-ƙiri suka haɗa baki suka hana baƙi ɗaukan jaririyar. Zulfa'a kuwa bata san wainar da ake toyawa ba don ko da Zubaida ta nemi layinta a kashe ta ji, haka ma namijinta. Sai misalin ƙarfe 1 saura ta dawo ganin Zinat riƙe da bebi. Mama na yi mata faɗan ba ta nono ta sha da kyau. Idanu ta zare ta taho da sauri. Ke madam, yaushe kika yo kashin bebi ban da labari? Ina fara ki samu labari kina can na niƙe da miji. Kai Allah ya wadare rashin kunyar ga da kuka ara kuka yafa wa kanku da rana tsaka. Cike da jin kunyar maganar Hajja ta sunkuya tana gaisar da iyayen nata wanda su ma cike suke da kunyar zancen Hajjan dan sun san har da su cikin shaguban nata. Sai da mai jego ta kwana 3 da haihuwa lokacin ita da bebi sun ƙara ƙwari sannan suka koma Abuja dukkansu cike da farin ciki. Ranar suna bebi ta ci sunan ammin su Zara wato Salimat. Wai Zara murna har da kukanta a take ta soma kiran jaririyan da Amina. Kwanan Zinat 10 da haihuwa Zubaida ta haihu ita kaɗai cikin ɗaki sai kiran waya ta yi ta faɗa ta haihu. Hatta Muhammad kiransa ta yi ta sanar da shi haihuwar. A sukwane ya dawo gida ganinta da yaro ya yi ta mamaki haka kowa na gidan ya yi ta mamaki. Ta sha yaban jaruntar da ta nuna amma an yi mata faɗa kada ta sake yin haka ko don gudun samun matsala. Sis wai ya haka ta faru ne har kika iya haihuwa ke kaɗai? Ikon Allah ne kawai Zara, amma wallahi na ji jiki. Abin ne ya zo min cikin bacci kuma wayata ba ta kusa da ni. Gashi na kasa miƙewa sai kawai na yi ta salati da jan duk addu'a da ta zo min har Allah ya tabbatar da saukata lafiya. Sannan na ja jiki zuwa inda wayata take na soma sanarwa. Sannu Allah ya maida ni danshinku ni ma na ganni da cikin nan. Amin sis Zulfa, ki ƙara haƙuri lokaci ne wata rana zai wuce kamar ba a yi ba.
Zulfa'a jarabawar ta kenan jinkirin samun rabo, wanda hakan ya yi mugun ɗaga mata hankali. Barin ma da ta ga abokan auren duk sun haihu, ga Zara nan ita ma tana shirin juyewa, amma ita ko ɓacen wata bata yi ba. Gani take kamar abin da ta aikata a baya ne Allah ya jarabce ta. Bayan shagalin suna da kwana 4 aka ɗaura auren Zainul da Hafsa, sai Hafiz da Ramla. Zara ƙirjin biki kwananta 2 Ahmad bai saka ta a idanunsa ba. Shi yasa ana kai amarya ya zo bakin gate ɗin gidan ya tsaya yana dakon ganin ta inda za ta ɓullo ya ɗauke kayansa. Ya hero, barka da warhaka. Ah, Malam Ango, barkan mu dai. Musabaha suka yi cike da girmama juna. Bros Zaino, don Allah ka yi min favour ka lalubo min matata. An gama yin labai. Ya wuce ciki, abokan wasan shi suna ta tsokanan shi. Dariya kawai yake ta yi musu don shi bai iya irin wasan ba sam. Bai jima ba ya dawo tare da ita, tana ganin Ahmad ta tafi da sauri ta kamo hannunsa. Afwan, kayan Zara ita ɗaya. Mu tafi na ji me kake so. Ta soma jan shi. Tafi Zainul ya sa, sai lokacin ta tuna da shi a wurin. Cike da kunya ta wuce wurin da Ahmad ya yi fakin. Shi kuma ya miƙa masa hannu suka yi wa juna sallama. Kin san Allah? Yau dai kin biya bashin na kwana 2 ɗin nan da kika yi a gidan biki. Ya ce da ita hankalinsa na bisa titi. Cikin ‘yar dariya ta amsa, in dai ka shirya kwana yi min tausa ai ba ji, ba wani tausar da zan miki yarinya, sai dai in taushe ki da nauyina. My hero, baka da kunya sam. Bari mu ƙarasa gida sai ki yi min li'irabin abin jin kunya a hanyar neman lada. Ni bacci nake ji ma, ba wani wayo da za ka yi min. Za ki yi bayani mai gamsarwa in har kika shiga hannun hero ai. Haka suka ƙaraso gida yana ta canta da magana tana biye masa cikin shagwaɓa. Cike da kasala ta samu ta kammala shirin bacci ta naɗe cikin bargo. Ba jimawa bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji yana lalubanta. My hero, please, I'm tired, ka ji tausayi na ma. Ko kula ta bai yi ba, haka nan ya so ta soma biye masa ba don taso ba. Mamakin yadda yake bi da ita ne ya kashe ta, sai ka ce mayunwacin zaki. Haka ya koma mata. Tun tana jurewa har ta soma ture shi tana sakin nishin wahala. Shi kam sai ƙara ƙanƙame ta yake yi cike da shauƙi. Wallahi yaya zan haɗa ka da Ummi, na gaji, na ce maka ko so kake yi sai na soma yi ma kuka sannan za ka ƙyale ni. Shh! In ana sallah ba a magana, ya ce da ita cikin raɗa. Jin za ta sake magana sai ya haɗe bakinsu don kawo ƙarshen ƙorafin. Washe gari cikin ƙarfin hali take aiwatar da hidimar haɗa breakfast saboda ciwo da maran take yi mata, amma ta ƙi bari Ahmad ya gane. Karyawa suke yi, wurin yayi so silent saboda sarkin tsokanar yau sai a slow. Farfesun kayan ciki take ci a hankali kamar mai cin magani. Yana hankalce da dukkanin motsinta, yana lura da yadda take ta cije lips ɗinta, fuska a yamutse. Sai da ya kammala sannan ya matsa kusa da ita. Amsan spoon ɗin da take cin farfesu ya yi, ya ɗebo ya nufi bakinta. Ganin ya haɗe rai ba wasa ya sa ta amsa kan dole. Sai da ya ga ta cinye duka sannan ya kafa mata teacup ɗin. Shi ma kuma ta sha kaɗan ta rage, ya ƙara tura mata ragowan ta soma yunƙurin amai. Ya yi saurin janye kofin ya kwanto da ita jikinsa ya soma shafa mata baya. Ruwa ya bata ta sha, ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, "Sorry sweetheart, ba zan ƙara ba in Allah ya so." Ko da yaushe haka kake cewa, amma da an kwana 2 zaka kuma maimaitawa. Sweetheart, sweetheart, duk fa ke ce kike ja min na ɗumauce. Ba wani nan, kai dai cin zalinka kawai ya motsa. Trust me alfaharin Ahmadu, Allah ban san inda kaina yake ba lokacin. Harara ta dalla masa tare da miƙewa, ina jin dai asirin aka kuma yi maka, don haka tun wuri ka samo mafita, don wallahi yanzu ba zan iya ɗaukan wannan lamarin ba. In kuma ba so kake na koma side ɗin Ummi ba har zuwa sanda zan haihu. Dariya ta bashi amma ya kanne bai yi ba. Ya ce afwan ba zan ƙara ba. Da yake kuma maganan asiri, kin san wallahi Allah kenan. A yanzu na san na fi ƙarfin duk wani mugu, ko da can da aka yi nasara a kaina sai da aka sa min shagala da addu'a tare da ibada sannan aka samu nasara ta. Don haka yanzu ina da yaƙinin ba dai sharrin mutum da aljan ba, sai dai in ƙaddarar Allah wacce ba tabbatacciya ce akan kowa. To Allah ya ƙara tsare mu, amin. Amma don Allah ka rage tun wuri, kada na fece tam. Dariya yake ta yi mata tare da tsokanar ta raguwa.
Taimaka masa ta yi ya shirya duk cikin dauriyan ciwon da ke damunta. Shi kuma sam bai lura da yanayinta ba. A wani yammaci lokacin cikinta ya cika wata na 5, ta dube shi tana yamutsa fuska. My hero, wai halan duk likita jarababbe ne. Yana matsa tafin hannunta ya amsa, me kika gani? Komai ma na gani a kanka yallaɓai. Rankwashi ya bata kaɗan a kai, ta saki siririyar ƙara, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi room nata. Bayan ta ya bi, ya samu ta shiga toilet, zama ya gefen bed ɗin, ya ɗauki wayarta da ke saman bedside drawer yana dubawa. Shiru shiru ta fito bata fito ba. Gabansa ya ji ya faɗi ras. Ya miƙe da sauri ya tura door ɗin ya shiga. Tana tsugunne sai nishi take yi, ta haɗa zufa, ga jini na zubowa a ƙasanta. Me haka Zara? Ya tambaya cike da ƙaraji. A wahalce ta ɗago kai, muryanta so cool ta amsa. Jini ne yaya, tun jiya ya soma zubo min sai ya ɗauke. To yanzu da na zo fitsari na gan shi ya dawo mai yawa kuma. Har da ciwon mara nake ji, ciki na wani abu na motsawa da ƙarfi. Jikinsa ba inda baya rawa, ya soma ambaton Allah cikin ransa. Shi ya taimaka mata ta gyara jikin, ya ɗauko ta direct waje yayi da ita, ya saka a mota ya fisga da gudu. Na san ni na janyo miki shan wannan wahalar sweetheart. Gashi nan zan rasa baby na. Ya Allah ka kawo min ɗauki kada na rasa cikar burina. Amin, ta amsa idanunta kulle, hawaye na zubo mata. Shi da Dr. Safina suka yi nasarar tsaida jinin. Allura aka yi mata don samun hutu. Thank you, Dr. Safina. You are welcome. Don Allah Doctor, ka kiyaye samuwar ingantacciyar lafiyanta. Ka dai ga irin tsallake rijiya da bayan da ta yi. Da ƙyar muka sami nasarar cikin bai fita ba. Kuma duk yawan takurar ka ne wurin saduwa ya haifar mata da zubar jinin. Don haka be careful please. Yana murmushi tare da sosa tsinin hancinsa da biro ya amsa, don't worry doctor, I will do my best. Ganin lafiyarta na bebin bai kuma samun tangarɗa ba. I learned a lesson about my neglect. I don't want to lose my baby. I don't want to lose my baby. Tam, Allah ya taimaka. Amin. Inda hali bed rest zaka bata kamar na 2 to 3 weeks. Lokacin ta samu sauƙi kuma mahaifarta ta ɗan ƙara ƙwari. And ko da ta dawo duty, to a bita a sannu tunda ka san yadda take ba mai juriyar ka dai gane, ta ƙarasa cikin 'yar dariya. Shi ma dariyar yayi ya ce, Dakta, ashe kina da surutu haka? Juyawa ta yi ta nufi hanyar fita ba tare da ta amsa mishi ba, sai kuma ta juyo. Yauwa Dr. AA, me yasa mafi yawancin doctors maza sun fiye takura matansu da yawan buƙatuwa ne? Dafa kansa yayi tare da kafe ta da idanu. Da alamu ke ma yallaɓai na takura ki kenan ko? Da sauri ta murɗa handle ɗin, mu bar zancen tunda abin haka ne. Ina tambayar ka kana cillo min wani tambayar. Dariya ya saka, ki amsa min sai ki ji amsar ki. Bye, Allah ya ba wa maman twins lafiya. Ta katse zancen tare da ficewa. Okay bye, ya ce yana dariya. Riƙe yake da hannunta yana ta tofa mata addu'o'i. I'm sorry dear. Daga nan side ɗin Ummi zan kai ki direct don ki sami hutu yadda ya kamata. Saboda in ina ganin ki a gaba lallai da matsala, ba zan iya jurewa ba. Gara muna nesa da juna har zuwa sanda zaki dawo normal. Haka yayi ta surutunsa bata san yana yi ba. Washe gari duk 'yan dubiya sun watse sai shi kaɗai zaune gaban gadon da take kwance tana bacci. Hannunsa riƙe da ƙaramar Alƙur'ani tilawa yake yi, sannan kuma yana dakon isowar momi sannan ya samu tafiya duba patient nasa. Knocking aka yi, ya kallo ƙofar, yes, come in. Wata budurwa ce ta shigo tana dogara sanda, bayanta kuma wata matashiyar mace ce. Wurin zama ya nuna musu suka zauna tare da gaishe shi. Amsawa ya yi cike da tarin tambayoyi. Sunana Lawisa, ƙawar Rahila, wannan kuma mahaifiyarta ce. Ɓata rai ya yi jin sunan Rahila, ya tsuke fuska ta mau. Dole Rahila ta ruɗe a kanka. Wannan irin kyau da kwarjini da Allah ya baka, ko ni na yaba kam. Me ke tafe da ku? Maganarsa ya katse wa Lawisa tunani. Gyara zama ta yi ta dubi Ummar Rahila. Umman Rahila ita ma ta gyaɗa kai. Ta masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.